Kamo sashen Hausa na BBC akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Kamala Harris za ta yi jawabi ga masu jefa kuri'a a karon farko bayan samun alkawuran goyon bayan wakilan Democrats a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasar Amurka a ƙarƙashin jam'iyyar. Mutum kusan 160 sun mutu sakamakon zabtarewar ƙasa da ta afku a kudancin Habasha. Ƙwararru a fannin lafiya daga ƙasashe fiye da 170 na gudanar da taro a Jamus don daƙile bazuwar cuta mai karya garkuwar jiki a faɗin duniya.
Wannan taro, taken shi na bana shine a sa mutane a gaba, a ba mutane daman da ya dace a ba su. Mutum ya samu daman samun magani, ya samu daman ya a gwada shi ya ga ko yana da cutan.
A Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta mika ɗaruruwan mata da yara ga gwamnatin jihar Borno da aka ceto daga mayaƙan Boko Haram.
Mun karɓi ɗaya daga cikin 'yan matan Chibok da aka yi garkuwa da su. Ta fito ne da yara biyu, mace ɗaya da namiji ɗaya, kuma muna zaton tana da juna biyu. Duka duka dai mun karɓo mutane 330.
Za kuma ku ji cewa Babban Bankin Najeriya ya sake ƙara kuɗin ruwa a daidai lokacin da hauhawar farashi ke ƙara ƙamari a ƙasar. Amma sai bayan Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Kamala Harris za ta yi jawabi kai tsaye ga masu jefa ƙuri'a a karon farko bayan da ta samu alƙawuran goyon bayan wakilan jam'iyyar Democrats za su sa a fara ganin ta a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar. Za ta dai jawabi a wani gangamin yaƙin neman zaɓe a Milwaukee da ke jihar Wisconsin. A daren jiya a hedkwatar yaƙin neman zaɓen ta da ke Delaware, Ms. Harris ta yi alkawarin kayar da Mr. Trump.
I was the elected Attorney General, I've mentioned, of California, and before that I was a courtroom prosecutor.
Ta ce an zaɓe ni a matsayin babban lauyar gwamnatin California, kuma kafin haka na kasance mai gabatar da ƙara a kotu. A wannan matsayin na artabu da mutane kamar Trump masu laifi iri-iri, masu cin zarafin mata da mazambata da kuma masu karya doka don amfanin kansu. Kafafen yada labarai na gwamnatin China sun rawaito cewa ɓangarorin Falasɗinawa 14 sun amince da kafa gwamnatin sulhu na wucin gadi a Gaza bayan kawo ƙarshen yaƙi. Hakan ya biyo bayan tattaunawa da aka yi a birnin Beijing tsakanin wakilan kowace ƙungiya da suka hada da Hamas da Fatah. Wani babban jami'in Hamas, Musa Abu Marzouk, ya yi maraba da yarjejeniyar.
واليوم احنا إذ نوقع اتفاقية.
Ya ce a yau mun rattaba hannu a kan yarjejeniyar haɗin kan ƙasa, kuma mun ce hanyar da za mu bi wajen kammala wannan tafiya ita ce ta haɗin kai. Mun jajirce wajen tabbatar da haɗin kan ƙasa, kuma muna kira da a yi hakan. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ta damu matuƙa game da yiwuwar barkewar cutar polio a Gaza. Ana dai ci gaba da gudanar da bincike kan haɗarin, amma duk da haka an fara bayar da shawarwarin kariya daga kamuwa da cutar. Amma yayin da ake fuskantar ƙarancin ruwan sha da tsaftar muhalli, shugaban hukumar a yankin ya ce zai wuya mutane su iya kiyayewa. Yawancin mutane dai na zaune ne a matsugunai da kusan mutane 600 ke amfani da banɗaki ɗaya kacal, kuma ba su da isassun ruwan sha. An gano alamun ƙwayoyin cutar ta polio a wasu yankunan birnin Gaza a makon da ya gabata. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana kiyasin kimanin mutane 157 ne suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa biyu da suka auku a kudancin ƙasar Habasha. Wani jami'in yankin ya ce mamakon ruwan sama na kawo cikas ga ayyukan ceton da ake gudanarwa.
የአደጋው ምክንያት በተለይ ከፍተኛ ዝናብ ተከታታይ በዘነበ
Ya ce barnar ta yi yawa. Da farko dai iyalai uku ne zabtarewar ƙasar ta binne. Har yanzu muna kan neman gawawwaki, amma adadin waɗanda suka mutu zai ya ƙaru bayan mutanen da suka kawo ceto su ma lamarin ya ritsa da su. Ana fargabar cewa dai adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa, ana kuma yawan samun zabtarewar ƙasa a yankin kudancin ƙasar a lokacin damina. 'Yan sanda a Afirka ta Kudu sun kama wasu mutane biyar da suka hada da 'yan ƙasar Mexico uku bayan sun bankaɗo wani ɗakin sarrafa ƙwayar crystal meth a arewacin birnin Johannesburg. Mai magana da 'yan wata rundunar 'yan sanda ta musamman da aka fi sani da Hawks ya ce ana sarrafa ƙwayar ce da niyyar sayarwa a cikin gida da kuma safara zuwa ƙasashen waje. A yayin samamen, hukumomi sun kama wasu sinadarai da masu da yawa da suka hada da crystal meth da acetone, waɗanda darajarsu ta kai sama da dala miliyan 100. A cewar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai yaƙi da miyagun ƙwayoyi da laifuka, Afirka ta Kudu babbar cibiya ce ta sarrafa ƙwayar crystal meth, inda ake sarrafa ta ake kuma safaranta zuwa ɓangarori daban-daban na duniya.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ibrahim Yusuf Muhammad kenan da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta samu goyon bayan wakilan Democrats masu rinjaye don zama 'yar takarar jam'iyyarsu a zaɓen shugaban ƙasa. Wani nazari da kamfanin dillancin labarai na AP ya yi ya nuna cewa Kamala Harris ta samu goyon bayan fiye da wakilai 1,976 da ake buƙata don samun nasara a zagayen farko na tsayar da gwanin da zai yi wa jam'iyyar takara. Hakan na nufin Ms. Harris na kan hanyar zama wadda za ta yi wa jam'iyyar Democrat takara tare da fafatawa da Donald Trump na jam'iyyar Republican a zaɓen shugaban ƙasa na watan Nuwamba. Ga rahoton Aisha Sharif Babba.
Lamarin zai zama tabbas a hukumance idan wakilan jam'iyyar suka kada kuri'a gabanin babban taron jam'iyyar na ƙasa da za a yi a Chicago a wata mai zuwa. Delegates su ne mutanen da ake zaɓa su zama wakilan yankunan mazaɓu. Alƙawuran da suka ɗauka na bata goyon baya ba lallai su cika shi ba har sai an yi zaɓe, to amma kuma ba lallai su saba abin da suka ɗaukan ba. Har yanzu ba wanda ya fito don ƙalubalantar Ms. Harris tun bayan da shugaba Biden ya janye daga takara a ranar Lahadin da ta gabata. Idan dukkan delegates sun suka kada kuri'a a kanta, wadda aka tsara yi a tsakanin 1 zuwa 7 ga watan gobe, to a hukumance Ms. Harris za ta kasance wadda za ta yi wa jam'iyyar ta takara. Binciken da kamfanin dillancin labarai na AP ya yi ya nuna cewa tana samun gagarumin goyon baya tun bayan da Joe Biden ya janye daga takarar. Da take jawabi a wajen yaƙin neman zaɓe a Wilmington da ke Delaware a yammacin jiya Litinin, Ms. Harris ta bayyana cewa
We who believe in the freedom to live safe from gun violence.
Ta ce mu mun yi imani da 'yancin rayuwa ba tare da fuskantar tashe-tashen hankula na amfani da bindiga ba, shi yasa za mu yi aiki da dokokin amfani da bindiga ba bisa ka'ida ba da ke cutar da mutane. Mu za mu yi yaƙi don ganin an sami 'yancin haihuwa, tare da masaniyar cewa idan har Trump ya samu dama, to lallai zai iya sanya hannu akan dokar ƙasa da ta hana zub da ciki a dukkan jihohin ƙasar. Don haka ba za mu bari hakan ta faru ba. Ms. Harris ta ce a koda yaushe kamfen ɗin Biden da Harris na magana ne akan abubuwa biyu na makomar ƙasar, wato makomar ƙasar da za su bata da kuma wadda Trump zai bayar. Ta kuma yaba da lokacin da ta yi aiki tare da Biden, tana mai cewa abin alfahari ne a gare ta da ta zamo ɗaya daga cikin waɗanda suka yi aiki tare da shi. Tun bayan sanarwar Joe Biden aka fara samun miliyoyin daloli a matsayin gudunmuwar yaƙin neman zaɓe, kuma manyan 'yan jam'iyyar Democrat na ta bata goyon baya a matsayin wadda za ta yi musu takarar shugabancin ƙasa.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto. To a Najeriya, babban bankin ƙasar ne ya sake yin ƙarin kuɗin ruwa da rabin kashi 1% a daidai lokacin da hauhawar farashi ke ƙara ƙamari. Gwamnan bankin Olayemi Cardoso shine ya sanar da hakan ɗazu-ɗazun nan a ƙarshen taron kwamitin tsara manufofin kuɗi na ƙasar. An ƙara kuɗin ruwan daga kashi 26.25 zuwa kashi 26.75. Gabanin sanarwar, masu kamfanoni masu zaman kansu da masana kan harkokin tattalin arziki a ƙasar sun yi gargaɗi game da ƙarin kuɗin ruwan, suna cewa ƙarin zai iya dagula lissafin tashin farashin kayayyaki da rage ma'aikata ko kuma rufe kamfanoni da masana'antu a ƙasar. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Tawagar wadda ke ƙarƙashin jagorancin jakadiyar Birtaniya a Nijar, Catherine Ingham, ta tattauna kan manyan hanyoyin haɓaka tattalin arzikin ƙasar ta yankin Sahel tare da.
To da fatan mai sauraro zai yi mana afuwa. To shugabannin ƙungiyar kwadago na NLC a Najeriya sun yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakin shawo kan zanga-zangar ta gama gari ta hanyar tattaunawa da waɗanda suka shirya gudanar da ita. Shugaban ƙungiyar NLC na ƙasa Comrade Joe Ajaero shine ya yi kiran ga shugaban da ya saurari koke-koken jama'a, inda ya ƙara da cewa miliyoyin 'yan Najeriya na fuskantar matsananciyar yunwa da talauci. Wannan dai na zuwa ne a lokaci guda da ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ta ACF suka nisanta kansu da matakin zanga-zangar. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Shugabannin ƙungiyar kwadagon sun bayyana cewa tashin farashin kayan abinci da sauransu da ya kai kashi 34.19% a Najeriya na nuna cewa rayuwa ta kuntata. Sauraren damuwar 'yan ƙasa ne kawai hanyar da za ta samar da mafita, domin kuwa miliyoyi na rayuwa cikin matsanancin talauci, kuma ba kowa ne ke iya cin abinci sau uku a rana ba. Kwamar da Ayuba Wabba na ƙungiyar kwadago ta NLC ya ce sun ba shugaban ƙasa wannan shawara ne gudun kada abin da ya faru a wasu ƙasashen duniya ya auku a Najeriya.
To abin da ya kamata idan suna da shugabanni, to ya kamata a ce an yi maza an tattauna da su. Abin da muke kira social dialogue kenan. Kuma yaro idan ya yi kuka, idan baka saurare shi ba wani lokaci, to shi yakan sa mutane su zama extreme. Extreme shine a wuce gona da iri. So shawara da ƙungiyar kwadago ta bayar da kuma civil society, ina ganin abu ne wanda ya kamata. Wayannan mutanen da yake yawanci youth ne, ko kuma in ce matasa ne masu ji da ƙarfi, kuma yawanci abin nan ya shafe su. So ina ganin ya cancanta idan har suna da shugabanni, to ya kamata a ce an neme su, an samu zama, a fahimce su, kuma akwai mafita. Sai a ce to ga mafita da za a yi, ba sai an bari tura ya kai bango kamar yadda yake faruwa a wayan wurare ba, kamar yadda ka gani ya faru a Kenya, yadda tura ya kai bango an fito fito na fito, an jakata. Duk yadda aka yi irin wannan, idan babu shugabanci kuma babu tattaunawa, to ba wanda zai san makomansa.
Ku ƙungiyoyin kwadago an san ku da ƙarfin faɗa a ji, gashi kwanan nan ma kun yi fafutuka game da ganin an samu amincewa a kan albashi mafi kankanta, har ma shi shugaban ƙasa ya amince. Yanzu wannan zanga-zanga da waɗannan 'yan Najeriya ke ƙoƙarin son su fara daga 1 ga wannan wata na Agusta mai zuwa, menene matsayar ita ƙungiyar kwadago? Tana goyon bayan wannan ne ko kuma za ta tsaya ne akan bayar da shawara kawai?
Sanin kowa ne cewa kundin tsarin mulki na Najeriya da kuma UN Charter da kuma African Charter ya ba kowane ɗan Najeriya dama akan abin da ake kira peaceful assembly, watan ana iya taruwa a yi zanga-zanga na lumana. So wannan dubu ba ita tafiya ba, amma kuma ba zai hana membobi wanda suke da ra'ayin haka su yi ba.
Daura da haka kuma ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa sun fito fili sun nesanta kansu da wannan zanga-zangar, inda suka ce ba wannan ne lokacin da ya dace a gudanar da ita ba. Shugaban ƙungiyar ta ACF Mamman Usman ne ya sanar da wannan matsaya tasu lokacin da ya kai wa gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani wata ziyara, inda ya kara da cewa 'yan Arewa ba su maraba da ita. Kazalika ya shawarci dukan jama'ar arewacin Najeriya da su kauce tsunduma ko wace irin zanga-zanga mai alaka da haka. Na tuntubi sakataren watsa labarai na ƙungiyar dattawan Arewa Murtala Aliyu ta wayar tarho tare da aiki masa saƙon karta kwana, sai dai har kawo haɗa wannan rahoton ban ji daga gare shi ba. Ya zuwa yanzu dai babu wata ƙungiya a zahiri da za a gani wadda ta ce ita ce ke shirya zanga-zangar. Hakanan babu wani mutum da ya fito ya bayyana cewa shine jagora ko kuma shine ya asasa zanga-zangar ta nuna damuwa kan matsin rayuwar da ake fuskanta a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu bari mu koma ga rahoton da ya mana tutsu ɗazu na ƙarin kuɗin ruwa da babban bankin Najeriya ya yi a ɗazun nan. Inda kuma gabanin sanarwar masu kamfanoni masu zaman kansu da masana kan harkokin tattalin arziki a Najeriya suka yi gargaɗi game da ƙarin kuɗin ruwan. Ga dai rahoton wakilinmu Umar Shehu 'Yan Liman.
Su dai kamfanoni da masana'antu masu zaman kansu sun nemi gwamnati da ta bi lamarin a hankali kan ƙara kuɗin ruwa a kansu. A daidai lokacin da kwamitin da ke kula da harkokin kuɗi na Babban Bankin Najeriya ke gudanar da taro na huɗu a shekara ta 2024 a Abuja. Babban Bankin Najeriya na CBN ya ƙara yawan kuɗin ruwa a kowane taron kwamiti na bana don yaƙi da hauhawar farashin kayayyaki. Manazarta sun yi hasashe game da wani ƙarin hauhawar farashin kayayyaki tare da dagul lissafin makomar kamfanoni masu zaman kansu a Najeriya. Alhaji Yusha'u Aliyu ƙwararre ne kan harkokin tattalin arziki, na tambaye shi ko ina waɗannan ƙare-ƙare za su kai kamfanoni da masana'antun ƙasar.
Ni dama ina da matsaya akan ƙarin kuɗin ruwan nan da babban kwamiti wanda ake ce mishi Monetary Policy Committee ke ta ƙara kuɗaɗen ruwa. Shi wannan ƙarin kuɗaɗen ruwan yana ƙara kuɗin basussuka ne waɗanda a da aka ci da kuma wadda za a ci. Wannan kuma ƙarin yana komawa ne kan farashin da za a sai da waɗannan kayayyaki. Su kuma waɗannan farashi da aka ƙara, wanda ba wata hanya da za a bi a samo sababbin kuɗaɗe domin a biya wannan bashin. Yana shi kuma ƙarfin masu amfani da waɗannan kayayyaki yana ƙarewa ne a cikin kasuwa. To kaga su kuma masana'antu idan suka suna ta tafka hasara, ko dai su rage ma'aikata ko su rufe ma'aikatun ko kuma su ɗauki wani mataki wanda ba zai ma tattalin arzikin daɗi ba na daina ciwo sababbin basussuka, wanda kuma shi ma ba zai taimaki ci gaban tattalin arzikin ƙasan ba. Shi yasa duk sanda babban banki yake ƙoƙarin ya rage kuɗaɗen da ke cikin al'umma, ya a duba kuma ayyukan da waɗannan masana'antu ke bayarwa, wanda shi ne ya fi Taimakon tattalin arziki fiye da daga farashin.
Menene mafita daga irin wannan tsari?
Shine babban banki ya dakatar da ƙara kuɗaɗen ruwan nan, ya koma ya tabbatar da cewa abubuwan da ake buƙata na kasuwanci an rage ma 'yan kasuwa domin su samu sauƙin samun sababbin kuɗaɗe domin su gabatar da kasuwancinsu. Dole a samar da masu mu'amala da kayayyakin, a ƙara musu ƙarfi a kasuwa saboda su rinka siya, saboda an rage haraji ko kuma aka ɗan ƙanƙara ma mutane abubuwan da suke samu, musamman na ɓangaren masu albashi da sauran makamantansu.
Taron kwamitin ya zo ne a daidai lokacin da hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ke ci gaba da karuwa, yayin da CBN ke da niyyar daidaita hauhawar farashin kayayyaki. Rahotanni sun nuna tuni dai wasu kamfanoni da masana'antu a ƙasar suka fara duba yiwuwar sauya sheka daga ƙasar zuwa wasu ƙasashe da manufofinsu kan kuɗin ruwa suke da sassauci. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar agogona cewa ƙarfe 3 ne da kwata. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To idan mai sauraro ya leka shafinmu na intanet bbchausa.com, kuna iya karanta me yasa wasu matasa Najeriya ke kiraye-kirayen yin zanga-zanga. Akwai kuma shafinmu na kai tsaye inda a nan ma akwai labarai daban-daban da mai sauraro zai iya karantawa. To Prime Minister Nijar Ali Lamine Zeine ya tattauna da wata tawagar ƙwararru kan tattalin arziki daga Birtaniya. An dai ganawar ne jiya Litinin a birnin Yamai da zammar ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Ga Abdu Halilu da ƙarin bayani.
Tawagar wadda ke ƙarƙashin jagorancin jakadiyar Birtaniya a Nijar, Catherine Ingham, ta tattauna kan manyan hanyoyin haɓaka tattalin arzikin ƙasar ta yankin Sahel tare da jami'an gwamnatin ƙasar. Haka ta tattauna da shugabannin kamfanoni masu zaman kansu da manoma da matasa da kuma abokan tafiya a fannoni daban-daban. Gidan talabijin na ƙasar RTN ya ambato ambasada Ingham na cewa tawagar ta zo ne domin auna irin damar samun ci gaban tattalin arziki da Nijar ɗin ke da kuma irin ƙalubalen da take fuskanta da zumar gano inda take buƙata a tallafa mata nan gaba. A kwanan nan dai Nijar ta shiga tattaunawar kulla dangantaka kasuwanci da ƙasashe daban-daban domin bunƙasa tattalin arzikinta. Ko a makon jiya, Nijar ta kulla yarjejeniya da ƙasar Turkiya domin haɓaka fannoninta na makamashi da haƙar ma'adanai da kuma tsaro. Hawa yau a makon jiyan, asusun ba da Lamuni na Duniya IMF ko kuma FMI ya amince da ba ƙasar ta yammacin Afirka bashin dala miliyan 71 domin taimaka mata wajen haɓaka tattalin arzikinta. A cewa asusun na IMF, Nijar na daga cikin ƙasashen Afirka na kudu da hamada da tattalin arzikinsu ke bunƙasa cikin sauri saboda ɗumbin albarkatun ɗanyen mai da gas da take da su.
To a Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta miƙa mata da yara sama da 300 ga gwamnatin jihar Borno da aka ceto daga mayaƙan Boko Haram. A bayanin da ya yi lokacin da yake miƙa mutanen da aka ceto, kwamandan da ke jagorantar Operation Haɗin Kai, Manjo Janar Waidi Shu'aibu, ya ce cikin waɗanda aka ceto har da wata 'yar makarantar Chibok da Boko Haram suka sace shekara 10 baya. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Cikin wata sanarwa da muƙaddashin daraktan yaɗa labarai na Operation Haɗin Kai, Kyaftin Ruben Gaban Giya ya fitar, ta ce sojojin Najeriya sun ceto mutum 330 waɗanda suka haɗa da manyan mata da kuma ƙananan yara, biyo bayan ayyukan da suka yi na musamman a lokacin damuna. Sanarwar ta ci gaba da yin bayani dalla-dalla kan aikin ceton. Tana cewa cikin mutanen da aka ceto har da wata 'yar makarantar Chibok da mayaƙan Boko Haram suka sace a 2014. Lokacin da yake mika waɗanda aka ceto ga gwamnatin jihar Borno, Manjo Janar Waidi Shaibu ya ce sunan matashiyar Ihi Abdu mai shekara 27. An ceto ta ne a watan Yuni tare da yaranta guda biyu da suka haifa da wani kwamandan Boko Haram mai suna Abu Darda, wanda daga baya ya bar ta yi tsere zuwa Senegal. Sannan daga bisani kuma ta auri wasu mayaka guda biyu na Boko Haram ɗin. A yanzu kuma haka tana ɗauke da juna biyu. Sanarwar ta ce an yi wa Ihi wasu gwaje-gwajen lafiya masu yawa gabanin a miƙa ta ga gwamnatin jihar Borno. Sai dai babu wasu cikakkun bayanai kan ko mayaƙan Boko Haram nawa aka kashe a yayin waɗannan ayyuka. Hajiya Zuwa Ragambo ita ce kwamishinar mata ta jihar Borno, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi mini game da halin da waɗanda aka ceto suke ciki.
A yanzu haka mun karɓi Ɗaya daga cikin 'yan matan Chibok da aka yi garkuwa da su wajen shekaru 10 da suka wuce ta fito ne da yara biyu, mace ɗaya da namiji ɗaya, kuma muna zaton tana da juna biyu. Duka duka dai mun karɓo mutane 330. A cikinsu akwai mata 110, yara 220, yaran ma kashi biyu ne, maza 102 sai kuma 'yan mata 118.
Hajiya Zuwaira ta ce za su miƙa waɗannan mutanen da aka ceto ga iyayensu da zarar an kammala shirin da aka saba yi kan duk wani wanda aka ceto.
Wa'annan da suka riga suka fito, suka sojoji suka kama mana, za a ana duba lafiyan jikinsu duka, da maza da mata da yaran. Sai an tabbatar cewa ba wani lalura tare da su ta fannin ƙwaƙwalwa, ta fannin jiki, ƙananuka cututtuka da kowane irin cuta ma za a yi gwaje-gwaje a tabbatar da cewa ba su da wani lalura. Daga nan already tun jiya an ba su kayan kwanciya, abinci dama akwai, ana dafa abinci ana ba su. Yara an fara deworming ɗinsu, wato ana ba su maganin tsutsan ciki, an kuma ɗiɗɗiba jini ana gwaje-gwaje, kuma ma'aikata wanda suka ƙware ta fannin tattaunawa da waɗanda suka fito cikin wuraren da kamar ana yaƙi, wato psychologist da psychiatrist, sun fara zama da su, ana fira da su a jiya yanayi suke ciki, a taimaka musu hankalinsu ya kwanta.
Najeriya dai na fama da matsalar tsaro a ɓangarori daban-daban. Wannan ne yasa jami'an ƙasar suka dukufa wajen daƙile mayaƙan Boko Haram da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane a arewacin ƙasar, yayin da a kudanci kuma suke fama da 'yan awaren IPOB da ke neman ɓallewa su kafa ƙasar Biafra. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To hukumomi a Habasha sun bayyana cewa zabtarewar ƙasar da ta faru a kudancin ƙasar ta halaka mutum 157. An gano gawawwaki da dama har da na wasu mata 50. Sai dai akwai fargabar adadin na iya karuwa. Ga fasarar rahoton Kalkidan Yibeltal.
An samu zabtarewar ƙasar a gundumar Gofa da ke kudancin ƙasar Habasha bayan an samu ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a shekaran jiya Lahadi da jiya Litinin. Jami'an yankin sun ce mazauna yankin da jami'an tsaro na ƙoƙarin ceto mutanen da zaftarewar ƙasar ta binne, a lokacin da wata ta sake afkuwa inda ta ritsa da mutanen da suka taru don bayar da agaji. Yayin da ake ci gaba da gudanar da aikin ceto, akwai fargabar cewa akwai mutane da dama da laka ta binne su. Ana kan ba da agajin gaggawa ga waɗanda aka yi nasarar cetowa. Yankin kudancin Habasha ya fuskanci irin wannan zaftarewar ƙasar da dama, amma wannan na ɗaya daga cikin mafi muni da suka faru a yankin.
A gaida Amina Sahalu Ɗantata da fasarar wannan rahoto na Kalkidan Yibeltal. To hukumar lafiya ta duniya ta ce ta damu matuƙa game da yiwuwar barkewar cutar polio a Gaza. Da yake jawabi ta bidiyo ga wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva, Dr. Ayadil Saparbekov, wanda shine jagoran tawagar WHO a yankunan Falasɗinawa da aka mamaye, ya ce ana ci gaba da bincike, sannan ma'aikatan lafiya a Gaza na baiwa al'ummar yankin shawarwari kan matakan kariya. Ga ƙarin bayani a fasarar rahoton Imogen Foulkes.
Aidil Saparbekov ya ce zai yi matuƙar wuya mutane su iya bin shawarar da za a ba su idan aka yi la'akari da yadda tsaftar ruwan sha take a yankin. Yawancin mutane na rayuwa ne a wuraren da aka ba su don su fake, kuma akan samu mutum 600 na amfani da banɗaki guda, ga kuma ƙarancin ruwa. An ɗan gano burbushin alamun cutar shan inna, wato polio, wadda ke neman yaɗuwa a Gaza a makon da ya gabata a magudanan ruwa. Ba kai ga samun wanda da ya kamu da cutar ba tukunna, to amma tuni aka fara yin allurar rigakafin ta. Hukumar Lafiya ta Duniya da kuma asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce akwai buƙatar a yi wa mutane rigakafi a Gaza, kuma Hukumar Lafiya ta Duniyar ta ce ta sanarwa da gwamnatin Isra'ila hakan. To sai dai kuma jinkirin da ake samu na kai kayan agaji da kuma kai jami'an agajin cikin Gaza da yanayin tsaron da ake fama da shi a yankin zai iya zamowa babban ƙalubale ga ƙoƙarin da ake yi na yi wa mutane allurar rigakafin.
A gaida Aisha Sharif Baffa. To kan dai lafiya, ƙwararru a fannin lafiyar daga ƙasashe fiye da 170 sun hallara a Jamus don wani taro karo na 25 da hukumar yaƙi da HIV ta Majalisar Ɗinkin Duniya take shiryawa duk shekara don daƙile bazuwar cutar a faɗin duniya. A taron da ke gudana a birnin Munich, masu ruwa da tsaki na tattaunawa kan matakan da ake ɗauka na rage masu fama da cutar da kuma wani sabon magani Lenacapavir da bincike ya nuna yana iya kare mutum daga kamuwa da HIV. Kan haka ne na tattauna da Dr. Gambo Aliyu, tsohon babban darakta a hukumar kula da cuta mai karya garkuwar jiki a Najeriya. Ga kuma ƙarin bayanin da ya min kan taron.
Taro ne da yake tara ƙwararru akan harkar cuta mai karya garkuwar jiki. Fatan abin shine a daƙile bazuwan cutan a duniya gabaki ɗaya. Akwai waɗanda likitoci ne masu ba marasa lafiya magani a asibiti, akwai wanda ma'aikatu ne ba na gwamnati ba waɗanda suke kawo tallafi, akwai ma'aikatu na gwamnati, akwai masu mulki wanda aikinsu ya shafi yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki, akwai kuma masu masana'antu na duniya waɗanda suke fitar da magunguna da sauran abubuwan da ake amfani da su wajen yaƙin wannan cuta.
Wane ƙarin bayani za ka mana game da abin da shi wannan taro zai mayar da hankali a kai?
Wannan taro taken shi na bana shine a sa mutane a gaba, ma'ana a ba mutane daman da ya dace a ba su. Dama shine ake maganan mutum ya samu daman samun magani, ya samu daman ya a gwada shi ya ga ko yana da cutan ko bai da cutan. In an gwada shi kuma an ga yana da cutan, ya zamana cewa samun magani na daƙile bazuwan cutan da kuma hana ta yaɗuwa a jikin shi da sa mashi rashin lafiya bai zame masa matsala ba. Cuta ce wadda babban illanta shine tsangwama da kyama. Shi yake hana mutane su je a gwada su, shi yake hana mutane bayan an gwada su je su ɗauki magani, shi yake sa mutane su daina shan magani bayan sun fara shan magani, ba su so su je inda ake ba da magani saboda za a tsangwame su ko a kyamace su.
Akwai wani magani Lenacapavir da wani kamfani ya samar da shi, har ma aka yi gwajin shi akan wasu matasa mata 5,000. Kamar wani ƙarin bayani za ka yi mana game da shi wannan maganin da kuma irin tasirin da yake da shi wurin ba da kariya ga shi ita wannan cuta ta AIDS?
Tasirin da yake da shi shine idan har aka samu daman haɓaka shi kuma ya zamana cewa za a iya samun shi a ko'ina. Matsalan shine a yanzu ba za a iya samun shi a ƙasashe masu tasowa ba saboda zai yi tsada. Amma nan gaba in Allah da za a same shi a ƙasashe masu tasowa yadda mutane za su iya amfani da shi ba tare da wahala ba. Yana da damar taimakon ƙoƙarin da ake na daƙile cuta mai karya garkuwar jiki daga nan zuwa shekara ta 2030 ya zama cewa an cimma wannan burin, domin ya nuna cewa zai iya hana mutum ɗaukan cutan 100%. Ma'ana idan mutum yana ɗaukan maganin kuma yana ɗaukan shi daidai lokacin da aka yanda aka buƙaci ya ɗauke shi, tabbas idan ya zo ya ci karo da cutan, cutan ba za ta kama shi ba. Shine babban abin da maganin yake iya yi. In kana sha 100% ba za ka kamu da ƙwayan cutan ba. Akwai magunguna a baya waɗanda sun nuna irin wannan, amma ba a samu wanda yake da 100% damar hana shiga cutan shiga jikin mutum ba kamar wannan maganin da aka samu a yanzu.
Dr. Gambo Aliyu, tsohon babban darakta a hukumar kula da cuta mai karya garkuwar jiki a Najeriya. To idan mai sauraro ya leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com, akwai labaran da muka wallafa. Daga cikinsu akwai zabtarewar ƙasa ta kashe mutum 157 a Ethiopia. Akwai gwamnatin Najeriya ta ce ba daidai ba ne matatar Dangote ta riƙa samar da fetur ita kaɗai. Sai kuma dalilai uku da ke sa wasu ma'aikatan Najeriya cin kuɗin fanshin su tun kafin ritaya. Akwai shafinmu na kai tsaye, babban labari a shafin na cewa Mele Kyari ya yi wa Dangote martani kan zargin mallakar matatar mai a Malta. Akwai kuma Yahudawan da ke taimakon Falastinawa kare yankunansu daga Yahudawa masu mamaya. Duka waɗannan labaran suna nan a shafinmu na intanet bbchausa.com. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan, a madadin Lawal Nuhu Suleiman wanda ya haɗa ni da ku da kuma Umaima Sani Abdulmumin wadda ta tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu haɗu an jima a shirinmu na yamma idan Allah ya kai mu.